Wallahi yan dambe ne suka zama yan daudu, kai ma ka sani. Da tara mutum 20 ba a wannan ba, ana kayya kayya, wanda ya faɗi, wanda ya faɗi, kowa bai san faɗuwa. Da haka yan kallo suke shigowa su ce za su yi wani kaka gida su juya dan dambe ko za su yi wani abu daban. Wallahi yan dambe suka zama yan daudu. Idan ku da faɗi ka taho, ko ka buge ko a buge ka. Ni na rasa gane kan wannan abu baba. Ga su an tara, amma kowa yanzu tsoron hodowa. To ya za a yi dambe? Inda da ne ƙarfe 4:30, 5 an riga an kare. Wane ya faɗi, wane ya faɗi, wane ya faɗi, wane ya faɗi, an kai gari shi dan kallon so yake a faɗi, ba wasu yake. Amma ga yara mun tara, ga su suna ƙara ƙaruwa, bayan hagu babu kuɗi, saboda ba a yi, ba a yi. To yanzu za mu riga mu tada, za mu riga mu tada, saboda za kuma za mu bata da ku duka, sai an bata. In ba bata da ku duka, sai mun bata har wasan organization din damban za mu bata da su. In damban za a yi, mun fi son a ce ai wane ya buge, ko ba za ka samu ko sisi ba, ka yi damban gobe wani kuma ba ɗauke shi ba zai ji daɗi ba. Amma yanzu dan damban zai sauro riga kwalliya nanaye kawai, yan ƙwallo ana musu packaging, sai da damban ƙwaya ɗaya za a yi kawai ko ƙwaya biyu a tashi. Wannan ai packaging ne. Da haka in za a gyara, za a gyara yanzu. Ai mun san da mu jihar Kano ka sungule mu, sai mu kare wannan su, sai mu sake da. Amma dan Allah da ko mun uban fada, uban fada Ramadan kutuma ko ta mace ana mata wando.